Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Litinin, 6 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Kokorot, inda muka saba gabatar da tafsiri da tunatarwa a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, wato watan Ramadan. Da fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora a cikin karatunmu, sa'an nan ya karɓi dukkanin ibadodinmu, ya kuma biya mana dukkanin buƙatun da muka roƙe shi, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da wadata a cikin biranenmu, musamman inda suke fama da 'yan bindiga, domin abin yana damu na matuƙa. Na farko, gabanin fara tafsir, akwai 'yan sanarwar da nake so in gabatar cewa a ƙarshen tafsir ɗin nan zan gabatar muku da wani bayani wanda yake mai matuƙar muhimmanci, bayani wanda yake da ban tsoro, kuma bayani wanda yake da ban takaici, bayani wanda mutanen ƙasar ne ya kamata su sani. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muna jagora a cikin wannan karatun namu. Jiya muna bayani akan ɓangaren mutane waɗanda za su shiga wuta, waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙona. Muna bayani akan irin abincin da za su riƙa ci a cikin wannan wutar, irin mummunan abincin da za su riƙa ci, da mummunan abin da za su riƙa sha, da kuma yadda za a yi musu azaba, domin ya kasance wa'azi gare ni, ni mai karatun da ku kuma masu sauraro. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu arzikin shiga cikin as-sabiquna as-sabiqun, wayanda suke shiga aljanna sagada ba tare da tashin hankali ko Wani jin tsoro ba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga shiga cikin waɗanda za su shiga wuta, ko da ko su shiga ne na minti 1 su fito. Ya Allah ka tsare mu. To jiya muna bayani game da abin da suke sha, shajaratu zaqqum ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wannan itaciyar abin sha ce ta waɗanda suke alqati'un, masu saɓa ma Allah, waɗanda ba su yarda da Allah ba. Sannan Allah ya suranta ta da wata mummunar sura cewa ɗal'u haka annahu ru'usu shayatin, dan itaciyar haka yake kamar kanun shedan. To Allah kaɗai ya sai da kanun shedan suke ko? Amma dai daga ji ka san kanun shedan ba alkhairi ba ne. Itaciya ce mai ɗaci, itaciya ce mai zafi, domin inna ha ta kharuju min aslil jahim. Saɓanin sauran itace, ita tana tsirowa ne daga can ƙasan wutar jahim, can ƙasan wuta. Maimakon a yi ban ruwan ban wuta aka yi mata. Mun ko ga sauran itace wuta ƙone su ta kai ko? To ita wuta ma ƙarasa ta kai itaciyar ta ƙara rassa, ta ƙara samar da ‘ya'yan itacenta. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lalle innahum la'akiluna minha famali'una minha albutun, za su ci daga wannan itaciyar. Bayan sun ci daga wannan itaciyar, sannan za su cika cikkunansu da ita don dole. Mutum bai so, amma kuma dole sai ya sha. Sa'an nan ga abin sha nan daban-daban wanda yake cikin wannan wutar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za a ɗibi ɗigo ɗaya na shajaratu zaƙum a zubo shi a nan duniya, da ya ɓata ma mutanen duniya rayuwarsu gabaki ɗaya. Da ya ɓata ma mutane rayuwarsu baki ɗaya, ta zamanto rayuwa ɓatacciya, rayuwa mai wahala, komai ya ruɓe. Ɗigo ɗaya, to ina ga wanda za ta kasance abin sha gare shi. Sannan haka take kalmahul, kamar narkakkiyar kwalta. Suna sha kana jin tana ta farfasa a cikin cikunansu, hanji na kacewa. Sannan a cikin wannan suran Allah Maɗaukakin Sarki ya ce walaisa lahum ta'amun illa min gislin ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون. تنزيل رب العالمين.
Allah Maɗaukakin sarki yana bayani akan abinci 'yan wuta. Ya ce wala ta'amun illa min gislin, ba su da wani abinci face na wani abinci 'yan wuta da ake kira gislin, wanda za a tatso abin nan ƙuraje da gyambuna na 'yan wuta a haɗa wannan abincin. Gashi mai matuƙar zafi, abinci ne mai matuƙar zafi, abinci ne mai matuƙar wari. To wannan shine abincin 'yan wuta a cikin wuta. La ya'kuluhu illa al-khati'un. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce babu mai ci daga wannan abincin na gislin face waɗanda suke masu kuskure, wayanda a na rayuwarsu ta duniya suka ɓata ta ga banza, maimakon su tsayi wajen ayyuka na gari sai suka shiga cikin mutanen banza. Ba mamaki suka shiga wasu addinai waɗanda ba addinin musulunci ba, ba su yarda da manzanci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, ko kuma ya kasance musulmi ne amma sun cika yawaita kaba'ir, manya-manyan laifuka, sai a sa su wuta domin a musu azaba ta daidai kurakuran da suka aikata in ba su dace da rahamar Allah ba. Domin rahamar Allah mai faɗi ce, akwai mutane da dama waɗanda za su cancanci shiga wuta, amma cikin rahamar Allah da ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da su, ya sa su aljanna tun ba su ma shiga wutar ba. Wasu kuma sai sun kai cikin wuta. Akwai wanda masu ya ƙone ya koma kamar gawayi, sa'an nan a fitar da shi daga wutar. Yana cikin aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a, dukkanin malaman sunna sun yi amannar cewa babu shakka musulmi bai dawwama cikin wuta. Musulmi mai aikata kabira yana iya shiga cikin wuta, amma kuma zai samu ceto. Akwai nau'o'a na ceto daban-daban wanda na taɓa bayanin akan waɗannan nau'o'an na ceto a wannan kujerar tawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce likulli nabiyin da'awatun mustajaba. Kowane annabi yana da addu'a wadda Allah ke karɓa mishi. Don haka kowane annabi ya roƙi addu'a, ya roƙi abin da yake buƙata to a nan duniya. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ɓoyatawa sai gobe kiyama, sai ta kasance ceto li ahalil kaba'iri min ummati, kama abuta manyan laifuka a cikin al'ummata. To kun ga ‘yan wuta za su kasance a haka. Idan muka koma wata sura, wato Suratun Naba, inda nan ne aya mafi tsanani take a cikin Alkur'ani, kamar yadda Al-Mubarakfuri ya zo da shi cewa wani bawan Allah yana sallah cikin dare, sai ya kawo ga wannan ayar, sai ya riƙa maimaita ayar, yana maimaita ayar. Fanudiya min nahiyatil bait, sai aka kira shi daga ɓangaren gida, aka ce mai wallahi akwai jama'ar aljannu guda uku, ba wai aljani ƙwara uku ba, jama'a uku waɗanda sun zo su wuce, suka ji kana karanta wannan ayar, hankalinsu ya tashi, suka firgita, suka ji tsoro, suka dona kansu, kowannensu ya kasa shaida Gabaki ɗaya suka faɗi suka mace saboda tsoron abin da yake cikin wannan ayar. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna jahannama.
إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna jahannama, lalle ita wutar jahannama kanat mirsada, ta kasance a madakata, tana nan jira take yi, lokaci take jira. To saboda nawa na a sa 'yan adam ciki da ƙona su da kuma itatuwa da aljanu, har ta kasance ɓangaren tana cin ɓangare ko? Wuta ta kai ƙara a wurin Allah tana faɗin ya rabbi a kala ba'adi ba'adan, ɓangare na fa yana nan yana cin ɓangare, ɓangare na ƙona ɓangare, saboda jira take a kawo 'yan adam a zuwa mata domin ta ƙona su. Wuta ce wadda ba irin wutar duniya ba. Yanzu ko icce aka samu bakin wuta aka ce ka riƙe shi, ka jimƙe har ya mutu, ƙaƙa za ka ji? Ko a toya mai a ce ka sa hannunka ciki, ya za ka ji? To wallahi in an kwatanta da azabar lahira, azabar wuta, wannan ma kamar ruwan sanyi ne masu ƙanƙara. Duk azabar da ɗan adam ya taɓa yi ma ɗan adam a haɗe ta guri ɗaya tun daga annabi Adam har zuwa ƙarshen ‘yan adam, ɗan auta ‘yan adam, a haɗe guri ɗaya, wallahi ba ta kai ga azabar da za a yi ma mutum guda a cikin wutar jahannama ba. Don haka jahannama tana nan tana jira, jira dai take yi. Ranan nan da Allah ya alƙawali ta zo a sa mata makamashinta. Littagina ma'aba, kuma za ta kasance makoma ga waɗanda suke masu girman kai. Ana karanta musu ayoyin Allah, ana cewa ku bi Allah, ku bi manzon Allah, amma ba su yi. Kullum dare wa'azi ake musu, kullum safiya wa'azi ake musu, amma ba su aiki da abin da yake cikin wannan wa'azin. Labisina fiha ahqaba, kuma za su zauna a cikin wannan wutar tsawon zamunna. Jam'u hukum, ahqaba, zamunna. In musulmi ne za su zauna tsawon wasu zamunna, sa'annan a fitar da su. Wani za a ce za a kai shi wuta ya shekara guda cikin wuta. Ko mun san yinin kiyama yadda yake ko? Ba irin yinin duniya ba ne. Wani za a ɗarme shi sati 2, wani za a ɗarme shi shekara 10, wani shekara 3, wani shekara 2, wani shekara 1. Haka nan ne gwargwadon saɓon mutane, gwargwadon yadda za su kasance a cikin wuta. Amma su kan kafirai khalidina fiha abada, za su dawwama cikin wannan wutar har abada, Allah ba zai fitar da su ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, kowace rayuwa ta yi kanta dubi ga abin da Ta gabatar domin gobenta. Kowace rayuwa ta san da cewa fa nan gidan duniya ba gidan tabbata ba ne. Babu dangin da ba a mutu ba ko? Wani gida za ka tarar da ina tsohon yake mai gidan, a ce ya tafi. Wani gida tsohuwar ita ta tafi. Wani gida sun tafi gaba ɗaya ma. Wani gida 'ya'yan gidan sun tafi. Wani gida haka ne, babu gidan da ba a wa mutuwa ba. To tun da ko haka ne, to ka tabbatar da cewa ba za ka tsallake wannan mutuwar ba. Sannan ga annabawa da manzanni ga baki ɗaya, babu ko ɗaya wanda ya rage. Sannan ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya fi son shi bisa ga kowa kuma ya fi son shi bisa ga komai, amma kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar duniya. Ga kabarin shi nan garin Madina. Muna zuwa Makka ko wajen aikin hajji, mafi yawa akan biyo ta Madina, ko kuma in za ana umra ya zamanto a je Madina sa'annan a yi Makka, ko a yi Makka sannan a ce Madina, ya duk dai da ya kasance, domin a yi ziyara, mutum kuma ya yi sallah a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wadda ta fi sallah cikin masallacin unguwarku da masallacin garinku da masallacin ƙasarku, ko mai girman masallacin. To a nan Allah Maɗaukakin sarki yana karantar da mu cewa in fa baka bi Allah ba, in baka bi shi ba, ba zai ji kunya kona ka ba. Domin ko akwai har cikin dangin Annabi wanda zai shiga wuta. Baffa Annabi ne, wan baban Annabi ne, amma kuma wuta ya yi. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa tabbati yada abi lahabin wa tabba.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
To wannan Abu Lahab, kada ka ɗauka wani mutum ne wanda yake nesa ga Annabi. Wallahi da shi da mahaifin Annabi ubansu ɗaya. Amma da bai bi Allah ba, ya Allah ya yi da shi. Haka ma akwai Azara ko? Shi ma Allah Maɗaukakin sarki zai ƙona shi, mahaifin Annabi Ibrahim ne. Muna da shi a cikin Alƙur'ani, sa'annan muna da shi a cikin sunna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce yalqa Ibrahimu abahu Azara yawmal qiyama wa ala wajhihi qataratun wa gabara. Ya ce Annabi Ibrahim zai haɗu da mahaifin shi Azara yinin kiyama, alhalin fuskar Azara ta cika da ƙura, ta yi baƙi ƙirin. Wujuhun yawma izin alaiha ghabara tarhaquha ulaika humul kafaratul fajara. Sai ya roƙi Allah ya ce, ya Allah, ka fa san kayi min alƙawari, ka ce ba za ka baƙanta mini ba a yinin kiyama. To wace irin baƙantawa ce tafi a ce baban mutum na cikin wuta? Faɗin haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da Azar ya koma kura. Ta yi wanka da kayan ƙazamta, ta yi wanka da zawo, ga ta nan babu kyawun gani. Sai a ɗauke ta a jefa cikin wuta. Kaga Annabi Ibrahim bai ga an jefa baban shi ba ko? Kura ya ga an jefa, amma kuma ai baban nashi ne dai aka jefa cikin wuta. Don haka komai kusancin ka da wani mutumin kirki, kada ka aza kusancin zai maka amfani. Matsawar baka bi Allah ba, Allah ba zai ji kunyar yi maka azaba ba.
Kuma labisina fiha ahqaba la yazuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqa. Allah ya ce la yazuquna fiha bardan, a cikin wannan wutar ba su ɗanɗana wani sanyi, babu sanyi, babu siyasa a cikin wuta. Wuta ce mai tsananin zafi wadda duk da rana cimumbuye ta za a yi a jefa cikin wutar. Rana kuma internal temperature nata, according to scientists, shine 20 million degrees Celsius. Surface temperature nata shine 6000 degrees Celsius. Melting point na iron kenan. Ruwa duk yadda suka yi zafi, duk yadda ka aza su bisa wuta, ba za su wuce 100 degrees Celsius ba. Ba za su wuce 100 ba. Idan suka kai 100 degrees Celsius ka ƙi ka sauke su, to duk zafin da ka sa za su yi converting ɗin into latent heat, latent heat of vaporization. Sai su fara zama su raci. Zuwa anjima ko da kaka buɗe tukunya sai ka ga ba ruwa, ba labarin su ko? Domin su ba su wuce 100 degrees Celsius. Ƙarfe duk yadda ya zafi ya yi jajir bai wuce 6000 degrees Celsius ɗin nan. Iron. To amma ita rana internal temperature ɗinta 20 million degrees Celsius. Amma duk da haka za a ci muimuye ta a jefa ta cikin wutar jahannama a ƙone. Da haka ita wutar jahannama how many degrees Celsius ce? Kaga Allah ɗaya sani ko? Don haka ba su ɗanɗanar wani sanyi a cikin wannan wutar. Wala sharaban illa hamiman. Ko ba su da wani abin sha a cikin wannan wutar face ruwan zafi. Ruwa ne waɗanda idan ka ɗauke su ka kafa kai domin ka sha su, kana aza uwa ga bakinka, fatar goshinka tana faɗawa ciki. Ya ƙona fatar goshin ta cire ta faɗa ciki. Idan ka sha hanji su kakkatse. Mutum zai mutu kuma Allah sai ya rayar da shi. La ya mutu na fiha wala Yahya. Ba su mutuwa cikinta balle su huta, kuma wala Yahya ba su rayuwa rayuwa ta jin daɗi. Haka za su zauna har abada su kafirai. Shi ko musulmi zai zauna har lokacin da ya samu ceto ko kuma lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiyo mishi na wa'adi wanda zai fitar da shi. Wanda ƙarshen 'yan wuta wajen fita ma wani mutum ne ko wanda ya koma kamar gawayi, zai roƙi Allah ya ce, ya Allah, ina roƙonka Allah ka fitar da ni bakin ko da ɗin wuta ne, ya Allah ka. Sai ce to zan karɓa maka, amma ka ɗauki alƙawalin da na kai ka bakin gate ɗin wuta na aji, ba za ka sake roƙon komai ba. Sai ce ya Allah, na rantse maka ba zan sake roƙon komai ba, da ka yi min haka komai ka gama min. A ɗauke shi sai a kai shi bakin gate ɗin wuta. Yana zaune sai ya hango wata inuwa, wani icce mai wata inuwa mai daɗi. Sai ya duba ya tuna alƙawalin da ya ɗauka. Sai ya kama susa kai ya kama, ya Allah, ai kuma dai wacce itaciya. Allah ya ce ya kai ɗan Adam, a zalimin kanka ne, ba ka ɗauki alƙawali ba za ka sake roƙona ba? Sai ce ya Allah, to daga wannan shi na an ƙare. Allah ya ce a kai shi can, a kai shi cikin wannan inuwar, yana jin kanshi cikin ni'ima, sai a sake ɗaga mai wata inuwa kuma, ya ga wani ice, ya ga wata inuwa, itace ne waɗanda suke masu ƙyalƙyali, masu fitar da wuta, suna fitar da haske nau'i daban-daban, ga sanyi, babu esin da ya sanyin su. Yana ɗaga kai ya duba, ya sake dubawa, ya haɗa miyau, sai ya soshi kai ya ce ya Allah, kuma dai itace can dai ya Allah. Allah ce ɗan adam, me ke cuta maka, me ke damunka?
Ka ɗauki alƙawali ka saba. Ya ce, ya Allah, na ɗauki alƙawali, ina maka rantsuwa Allah, rantsuwa ta ƙarshe, cewa ba zan koma neman wani abu gare ka na ni'ima ba. Da kayan miya haka shi kenan. Sai a kai shi ƙarƙashin itaciyar a aji. Yana ne yana jin kamar ya fi kowa ni'ima. Sai a sake hankaɗa mai wata inuwa ya gani, sai ya kama susa kai kuma ya sake aikata abin da ya aikata, har a kai ga buɗa mai ƙofar aljanna, ya hango aljanna, ya ce, ya Allah dai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, to ku sa shi aljanna. Sai a sa shi cikin wasu ruwa ne waɗanda 'yan aljanna ke sakowa, ana kiransu ma'ul hayati. Da an sa shi, duk ƙunar da ke ga jikin shi za ta cire, jikin shi zai komo daidai, zai komo saurayi ba tsoho ba. In ma tsoho ne, ya komo yaro mai kyau. Sai a sa shi cikin aljanna. Sai Allah ya ce, to na baka wannan aljannar da 10 irinta. Wannan shine mafi talauciyan aljanna, kuma kowace aljanna guda ta yi girman duniya wadda muke cikinta. Shine mafi talauciyan aljanna. To amma 'yan wuta suna can suna shan wuta, suna can suna shan ruwan zafi, wagassaƙa da ruwan ƙuraje masu tsananin wari, su suke tasha cikin wutar. Wa kazzabu bi ayatina ko jaza'an wifaqa. Allah madaukin sarki ce wannan shine sakamako wanda ya dace da su, abinda suka aikata a duniya, sakamakon da aka yi musu lahira ba zalunta su aka yi ba, shine sakamako wanda yake ya dace da abin da suka aikata. Ana kiransu duniya ku ciyar, ba su ciyarwa. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, kamar yadda Uqba bin Amir ya zo da hadisi da wata mata wadda ake kira Maimuna bintu Sa'ad, Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yadda. To a ruwayan Maimuna, annaha qalat ya Rasulullah, ta ce, ya manzon Allah, abtina anis sadaqa, kai muna fatawa game da sadaka. Ƙala, sai Annabi ya ce, inna ha hijabun minan nar, ai sadaka hijabi ce daga wuta. Ko an je a jefa ka cikin wuta, sadaka za ta zo ta yi tsaye ta ce wallahi ba za a sa shi ba. Sadaka ba za ta bari a sa mutum cikin wuta ba. Sa'annan lokacin da ake feshin wuta, sama na zubowa da wuta, ƙasa na ci da wuta, da lokacin da ake kawo rana daidai kan mutane, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wannan sadakat, innama yastazillu almu'minu yawmal qiyamati fi zilli sadaqatihi, mutum zai inuwantu da inuwa ta sadaka ta. Sadaka za ta zo ta yi mai wani girgije, mutane su kwakwalwarsu tana tafasa, jinin suna tafasa, amma shi sanyi yake ji kamar air condition. Wuta ana fesowa, amma sadaka tana ture mai. Duka wannan bala'in da ake ciki bai sa ana cike shi ba. Mutane na kuka, kowa na gudun kowa, amma shi da abokin shi waɗanda suke sadaka a nan duniya, suke aiki na gari, gaisawa suke yi ko? Domin duk wata abuta yankewa take yi, face abuta ta mutanen kirki, ita kan za ta wanzu har yinin kiyama. To Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa innahum kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina kizzaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. To ga aya wadda take mafi tsanani. ‘Yan wuta suna cikin wuta, suna shan ruwan zafi, super boiled water.
Sannan da ruwan ƙuraje. Sa'annan suna cin ƙaya ta raƙumi. Ƙaya ce ta ƙarfe wadda idan mutum ya tamna ƙayan sai ta hudo ƙarƙashin haɓar shi, sannan sai ta hudo saman kan shi. Haka yake ci. Laisa lahum ta'amun illa min dari ko la yusminu wala yughni min ju. Allah yake ba su da wani abinci face laisa lahum ta'amun illa min dari, face daga danyi ƙaya, wani abincin ƙaya ne. Sai wani kafiri ya ce to ai raƙumma ma suna cin wannan ƙaya suna ƙiba. Za ka ko an kai mu in mun ci ƙiba za mu yi cikin wuta. Sai Allah ya ce la yusmin, wannan ƙayar ta lahira ba ta sa mutum ya yi ƙiba, wala yughni min ju'in, ko ba ta maganin yunwa. To za su zauna cikin wannan wutar sai su kama kuka, suna kuka, ya Allah, ya Allah, ka rage muna. Munafukai su ne ake ɗauka a kai fidarkil asfali minan nari, ko za mishi garwashi sai ya taka garwashin, kuma inda zai taka garwashin ba duka ƙafa shi ba ne, inda idan ka miƙe ƙafa za ka ga bai taɓa musu ne, sai su ga ai musu hadari, suna ganin kamar ruwa za a yi musu su samu sauƙi, sai a musu ruwan darma narkakkiya wadda ta fi azabar da suke ciki. Sarki ce fa zuƙu, ku ɗanɗani azaba, falam nazidakum illa azaba. Ya ce wallahi ba za mu ƙara muku komai ba face azaba. Fa zuƙu, gwamma jiya da yau, kullum gwamma jiya da yau, haka ake cikin wuta. Sai fa musulmi wanda zai fita. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sarƙar wuta ba ta hawa inda ruwan alwala ke kaiwa. Wanda ya tsara sallah, to ko an sa shi a cikin wuta, fuskar shi ba za ta ƙone ba, hannayen shi ba za su ƙone ba, ƙafafuwan shi ba za su ƙone ba, kan shi ba zai ƙone ba, kunnen shi ba zai ƙone ba. Saboda me? Saboda ruwan alwala suna taɓa wannan gurin. Don shi nan Abu Huraira yake to tunda haka ne bari in yi wata dabara. Yace ko da zan shiga wutar ban sani ba. In ya tashi wankewa hannayen shi sai ya kai har kafaɗa. In ya tashi wanke fuskar shi kuma sai ya gama har da wuya. In ya tashi wanke ƙafafuwa sai ya kai har ga ƙwabro. To sai wani ɗalibi daga cikin ɗaliban shi ya ce hayya ya Aba Huraira, me yasa ba zai wadatar da kai ka tsaya inda Allah ya tsayar da mu ba? Allah ya faɗi inda ya kamata a wanke, bai ci a kai nan ba. Me yasa ba za ka wadatu da inda Allah ya tsayar da mu ba? Sai ce wallahi kwaɗayi ne kurum, da na san kana gani na da ban yi haka ba. Ya ce zarƙa wuta ba ta taɓin inda ruwan alwala suke taɓi. Sannan yinin kiyama inda ruwan alwala ke taɓi zai tashi yana ƙyalƙyali yana haske kamar zinari, kuma yana ba da haske kamar fluorescent. Nan na ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ummati ya atuna yawmal qiyama gurran muhajjalina min atharil wudu. Al'ummata za su zo da fari biyar, za su zo masu danda a yinin kiyama. Ta nan ne Annabi zai riƙa tsinta al'umma ta a yinin kiyama. Da ya duba ya ga alaman alwala sai ya jawo ka. Da ya duba zai tara mutane masu yawa, sa'annan ya nufi tafki Alkausar da su, wanda da ka sha ruwan shi baka koma jin kishirwa har abada. Kofukan da suke kewaye da shi kuma sun fi taurarin da suke sama yawa. Sannan ruwan shi sun fi madara fari kuma sun fi zuma zaƙi. To ana tafiya an dumfari wannan tafkin na Alkausar, sai kwatsam sai aga wasu suna juyawa da gudu suna komawa. Sai Annabi ya kama halumma halumma, yana haɗin ku dawo, ku dawo, ku dawo.
Sai mala'iku su ce innahum qad baddalu ba'daka, ai sun canji addini bayan ka, yadda ka karantar da addini ba haka suka yi shi ba. Don shi na aka kawo mu mu tsaya don mu ba su tsoro su juya su koma. Waɗannan sun haɗa da munafukai daga cikin musulmi da kuma musulmi waɗanda suke da shakku cikin zukatansu ko kuma suke da wasu manya-manyan laifuka waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai yadda su sha waɗannan ruwan na alkausar ba, saboda addinin da suke yi bayan da annabi yake yi suke yi ba. Annabi ya ce in ka tashi sallah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli ko? Wajen aikin hajji ya ce khuzu anni manasikakum. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu a cikin Alƙur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle abin koyi mai kyau ya kasance gare ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya zan ku riƙa kwaikwayon rayuwar shi. Maimakon ka riƙa kwaikwayon rayuwar Michael Jackson ko rayuwar Cristiano Ronaldo ko rayuwar wani daga cikin kafurai. A'a, ka riƙa kwaikwayon rayuwar Annabi, ki riƙa kwaikwayon rayuwa ta gidan Annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah ko wal yawmal akhir. Amma ga wanda ya kasance yana fata samun rahama a gobe kiyama, yana fata ya samu rahamar Allah a gobe kiyama, shi kada yake aikata haka. Amma wanda bai so zai aje sunnar Annabi gefe ya ɗauki wani addini ya je ya ta yi. Yinin kiyama su ne za a kora daga tafkin alkausar, ba za su sha daga wannan tafkin ba. La haula wala quwwata illa billah. To, akwai bayanin da nake zan gabatar wanda yake bayani ne mai amfani matuƙa, saboda irin abubuwan da suke faruwa a yau. Wannan majalisin dai kowa ya san shi, majalisi ne na zaman lafiya. Mun yi shekaru 20 da wani abu muna karatu a nan. A rediyo kuma an yi shekara 19 ana sa karatun kenan idan aka haɗa da bana. To ba a taɓa jin mu mun zagi wani ba, ba a taɓa jin mu mun ambaci sunan wani ba, ko ba a taɓa jin mu muna kamfe na wata siyasa ba ko? Abin da yake cikin littattafai shine muke karantawa. To sai gashi a ƙasarmu mun samu tashin hankulkula. Ƙauyawa daban-daban sukan zo mini, malam muna neman addu'a. Akwai wanda ma ana batun kama azumi, daren azumi ya ce aka kama mahaifiyar shi da mahaifin shi da matar shi da wa da wa. Kuma eh an kama su sai an yi musu fyaɗe sa'annan a fita da su. Mutum yana kallo ana yi ma mahaifiyar shi fyaɗe, mutum yana kallo ana yi ma mahaifin shi fyaɗe, ana yi ma matar shi fyaɗe, mutum yana kallo ana yi ma ɗiyar shi fyaɗe. Sannan eh an kai su cikin dajin, kullum ƙarti ne daban-daban wanda duk ya tashi zai zo kawai ya ja guda ya mata fyaɗe. Daɗa in matarka ce, in mahaifiyarka ce, in ɗiyarka ce, in menene. Sa'annan ƙarshen ta sai an sai da gonar da kuke nomawa, an sayar da duk wata dukiya, ‘yan uwa sun tattarkata, sa'annan a ce a karɓo ku. Wasu ma su mutu can.
Wasu kuma daga dawowarsu su mutu. Akwai matar da aka ɗauki jaririnta aka jefa ma karnai suka canye gaban idonta. To ni ko wallahi ina so al'ummata. Na shekara 20 ina karantar da su. Na ɗauki area boys na mayar da shi ya koma likita. Na ɗauki ɗiyan marayu da ɗiyan talakawa marasa gata na mayar da su likitoci da injiniyoyi. Akwai wani wanda ake alfahari da shi a nan Sokoto. Wata rana a scholarship board ake mini alfahari da shi, irin kyaututtukan da ya samu. Na tambaya wane ne, sai aka ce wane ne. Sai na ce to cikin class ina ma bai ko cikin 30 na farko. Akwai mutum ya kai 30 waɗanda sun fi shi ƙoƙari. To haka na karantar da ɗalibai 7,500. Wata ran nikan fara karantarwa da la'asar, ƙarfe 4 na la'asar, wallahi sallah ɗaya nake tsayawa mu yi, ba mu gama karatu sai an yi kiran asuba. Ga shaidu ɗaya nan, wanda set set ne musu domin ba su iya jurewa. Wayancan su je su kwanta su yi bacci, wayannan su taso in karantar da su. In na gama musu su je su kwanta, wayancan su tashi. Haka nake yi musu har wajen set uku zuwa huɗu tun da la'asar har subahi. Mafi yawan ƙarfi na duk nan na ƙarar da shi. Ɗaliban ga injiniyoyi nan, kuma ga sunan ina gani suna taimaka ma jiha iya matuƙar taimako, domin na samu su aƙidar su taimaka ma al'umma. Sannan akwai wanda ya break record, ɗan Fodiyo ba a taɓa samun wanda ya ci result ɗin da ya ci ba. Tun daga UG1 har UG6, har UG5, pharmacy ne, A yaka ci, bai taɓa cin B ba. A yake ci, ɗalibi na ne. Akwai wanda suke kira two brain, one brain ko? To, ana alfahari da shi, ana bugun gaba da shi, sai gashi ya same ni falo da irin kyaututtukan da aka bashi. Ya ce, "Wallahi na zo wurinka ko simultaneous equation ban iya ba. Kai ne mafari." Don haka likita 130, waɗanda da yawa daga cikinsu in ba don da samun wannan karatun ba, wasu ma da sun zama area boys. Amma ga su nan sun zama abin ƙwarai. To ni rayuwata kenan. Kuma ina da wata al'ada, ba ni buƙatar mulki. Na zauna primary school, ina cikin best student. Aka zo ɗaukar prefect, masu nema suka je aka ba su, ni ban je ba. Na zauna secondary school, aka je neman prefect, masu nema suka je, ni ban je ba, ina nan zamana. Ni ba na sha'awar abin da ya shafi mulki. To amma ganin yadda ake ma al'umma ta wulaƙanci, abin ya sosa zuciyata. Na shiga mota na ziyarci ƙauyuka, ba wai local government ba, ƙauyuka, ƙauye 65. Wasu ƙauyuka idan ka iske mutane za ka tarar da cewa ko dabbobi aka aje cikin irin wannan yanayin, wallahi an cuta ma waɗannan dabbobi. Wasu suna kallon cewa da na fita na kai guri kaza ma kashe ni za a yi. In ce musu na fi son a kashe ni su bar ni in je. In tashi in je in tarar da mutanen. Kuma idan zan je ba zan faɗa musu zan je ƙauyenku ba. Zan tashi ne kurum in je, ina fitowa mutane da sun hango ni sai su taso.
Na samu tarbo ya kai na mutum ya kai 600,000. Mutane waɗanda ba su ganni ba suna daji, in sun dawo ma wasu kuka suke yi. Wannan ba iyawata ba ce. Wasu kuma su same ni har gida daga cikinsu su ce, ka zo garinmu ba mu ganka ba, mu ko mun ci sai mun zo. Wasu sun zo daga Kebbe, wasu sun zo daga, akwai wanda ya taso daga Sabon Birni. To daga nan sai jita-jita ta tashi. Sai aka fara faɗin ai malam takarar gwamna zai yi. Ina da al'ada ta ziyarar malamai, sai na je na ziyarci wani daga cikin manyan malaman jihar Sokoto wanda ake kira Malam Nura na Ta'ala Hausari. Ban san abin da zai tambaye ni ba, na zo ne ziyara kurum. Ya tambaye ni, nace mishi ba takara zan yi ba. Na je wajen wani babban malami na biyu, shi ma Malam Murtala Asada, na kai mishi ziyara. Har ya aza faɗa ya ce kai duk wanda ya ce maka za ka takara ka ce ban cancanta ba, shin ani ban raba gwamna da biskit cikin ruwa ba. Ya ce mishi ni dai ina tsoron sarƙan nan ta wuta. Ƙauyukan nan da na je 65, ƙauye 61 Allah ya bani iko, ƙauye huɗu kuma na manta saboda yawan mutane. Na ce musu na zo ne don Allah ba don siyasa ba, don Allah don in ziyarce su. Sabanin ɗan siyasa da shi kuɗi yake kai ko? A tara mai jama'a. Ni da na fito taro suke yi, suke bani kuɗin ma. Wanda ya ba da kuɗi na ce mishi a'a, ai ni ya kamata in baku ba ku ya kamata ku bani ba. Sai ya koma gefe, idanun shi suka yi ja har ya fara hawaye. Sai na ce ya zo, ya zo, sai na karɓi kuɗin. Na ɗaga na ce ga wani bawan Allah ya bani kuɗi. Na mishi addu'a kuma na yi godiya. Nan take mutane wannan ya ɗauko ya bayar, wanda bai da abin bayarwa ma abin da yake sayarwa shi yake ɗaukowa ya zuba. Don haka dukkanin tafiyoyin nan da muka yi 65, ko da muka lissafa sai muka ga yayi balance, ba mu kashe ko naira ba. Abin da ƙauyawan nan suka bayar shine dai daidai abin da aka yi waɗannan tafiyoyin. Na je wani guri inda ga bandit tsaye, in na kalle, in na ɗaga ido na kalle su, sai Allah ya sa musu ruƙuba sai su dona kansu. Haka ne a saurara, haka ne musu wa'azi, haka ne wa'azi. Kuma kowane gari na zo sai na yi addu'a. Akwai garin da na je, mai garin ma ya ce kada ka yarda shi da taimaka cikin garin nan. Na ƙi fita har sai da na yi mai gari ba cikin garin, sa'an nan na fita. To daga nan sai waɗannan labaran suka ƙara yaɗuwa. Sai na je na samu ɗan jarida na zauna da shi. Na ce mishi jiya ba ni da niyyar siyasa cikin raina sam. Yau ma ba ni da niyya, amma ban sanan mu gobe ba. Wannan ina yi ne akan tauhidi, cewa Allah kaɗai ya san gobe, kuma gobe tsawo gare ta. Bayan shekara 20 gobe ake kiranta, sai ka ji ya ce gobe kiyama, kiyama ma gobe ake kiranta. Don haka ban san abin da Allah zai yi gaba ba, amma iya gaskiya ta bani da wannan niyyar. To tun lokacin da aka fara wannan raɗe-raɗin sai na shiga cikin wata rayuwa. Kullum ƙoƙarin ake yi ana neman rayuwata.
Ana yi min ƙazufa, an ce na ce Fir'auna Bahaushe ne, an ce na ce Hausawa 'yan burkutu ne. Na faɗa musu na ce ai ni dangin uwata Hausawa ne, su je Katsina, unguwa Alƙali, gida Alhaji Maida, su je su bincika. Kuma ko dangin ubana ma mix ne, ba Fulani ne fiyo ba, domin muna da 'yan uwa a Jos suna zaune. Dattawa suka yi ta kira na suna min tambaya, ina ba su ansa. Na faɗi cewa ban da niyyar takara ya fi sau 100, amma wannan bai min maganin komai ba. Ran da aka fara azumi, kun ga abin da aka yi mini, wani ta'adi wanda duk ya kalli wannan abin ya san da cewa waɗannan sun zo ɗaukar rayuwarka ne kurun. Ina asibiti sun yanke bugula ta gidana sun shiga, sun yayyada fitilu, sun ga matana, sun ga ba su ganni ba suka fita, ba su ɗauki komai ba. Kun ga da wani abu suka zo ɗauka, da ɗauka za su yi, kuma da wata manufa gare su wadda ta wuce a kashe ni, to da sun tsaya kan matan ko? Da sun nemi su yi fasikanci da matan, amma ba su yi komai ba suka fita. To 1 ga watan Ramadana ɗin nan da suka rafi gate ɗin gidana, waɗanda suke ciki ma sun ruɗe sun aza kiyama ce ta tsayu. Har yau na kasa gane menene aka sa aka bugi wannan gate ɗin. Don mota dab ta buge shi, na tabbata gabanta na ya mucewa, ƙarfi ke gare shi. Gate ne wanda sai mutane sun mutum biyu sannan su tura shi, suke buɗe shi. Kuma duk wanda ya buɗe shi sai kaga ya koma yana nishi. Amma gashi ya lankwashe, ƙofa ta cire. Allah ya kawo wani ya zo ya yi walda. Daga nan DPO na Gwiwa Police Station ya zo ya same ni gida. Muka gaisa, muka yi magana, mutumin kirki. Ya ba ni takarda in rubuta abin da ya faru gare ni, in rubuta mishi. Na karɓi takardan. To akwai aikin tafsir kun sani. Don haka ba kowane lokaci nake da lokaci ba. Sannan ba injin nake ba, ina buƙatar in huta ko? To jiya mun so mu rubuta takardan, ba mu samu rubutawa ba. Cikin dare ina kwance na kunna Facebook haka ina duba karatun malamai da sauransu. Sai na ce bari in tashi in zagaya ƙofar baya in rufe. Ina zagayawa sai na ga mutum ya shigo cikin gida, rataye da takobi, riƙe da adda da fiston cikin aljihu. Nan take na karanta addu'o'in da nake yi, sai jikin shi ya ɗau rawa. Ku saurara, ku saurara. Sai ya taka wani gambu daga cikin gambunan ya tsallaka, ina jin sautin mutum biyu. Sai na bi su. Na ɗauki wani ƙarfe, Allah ya bani ƙarfi, na lanƙwasa ƙarfen, na karya shi biyu, na riƙa, na bi, ni ne har bisa titin Gusau Road. Na ce to Government House na yi. In je in faɗa ma gwamna, menene amfaninsu? Yana cikin amfaninsu su ba mu kariya, amma sun bar rayukanmu cikin hatsari. Na faɗi na ce ban takarar nan ya fi sau 100 ko, kuma sun ƙiya. To daga yau, ku ji daga bakina, na canza ra'ayi, zan yi takarar.
Saurara, ku saurara, ku saurara saboda lokaci. Ku saurara in kammala bayani. Tun da dai na ce ba ni bai fi san ba ko, to na ce zan yi sama ta faɗo ko kuma a yi girgizar ƙasa. Sannan ina godiya ga DPO cewa kariyar da suka ce za su bani, na yafe, bani buƙata. Ba ni son ta Commissioner of Police, ba ni son ta AIG, ba ni son ta IG, kuma ba ni son ta Majalisar Ɗinkin Duniya. In ma akwai Majalisar Waldar Duniya duka ba ni son kariyarsu. Na wadatu da kariyar Allah. Qul inna hayati. Ku saurara.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, Qul ya Muhammad, ka faɗi ya kai Annabi Muhammad, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da ibadodina, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, ga hannun Allah suke, ubangijin talikai, ba ga hannun kowa suke ba. Don haka ina jiran ko gobe su dawo. Jiya fita suka yi da gudu. Mutane suka yi ta riƙe ni cikin dare wurin ƙarfe 2. Aka taru ana ta yaya. Na ce ba ni abin nan, ba ni, ba ni. To tun da ne haka ne, to zan yi ɗin. A yi abin da duk za a yi. Ba wannan ɗaya ba ne, wani ya shiga cikin gidana shi ma har ya samu penetrating, ya shiga cikin gidana, muka fito. Tsoron torchlight ya kore shi, ya fita. Na jiya na san ni na trapping ɗinsu. Mutane su bar ni aka yi ta riƙe ni. Su bar ni in kai gare su. In bindigar tasu halba su gani. In na mutu, su kuma su dawwama a duniya. Kuma wannan ni ban ce ga wani mutum ɗaya wanda ya turo su ba. Sai dai malamai suna amfani da abin da ake kira alƙara'in, alamomi. Alamomi sun nuna wa'annan they are politically motivated attacks. Don haka DPO, you will not be held responsible ko kashe da aka yi. Ba ni son tsaron kowa in ba na Allah ba. Sannan a duk lokacin da suka zo da makircinsu, sai su koma da makircinsu, Allah ya kunyata su. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا.
Allah maɗaukakin sarki yake ba mu labari cewa wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim, Allah ya mayar da waɗanda suka kafirce da hushinsu, lan yanalu khaira, ba su samu wani alheri ba. To me suka samu? Komai ba su samu ba. Wa kafallahu almu'minina alqital, Allah ya isa mu mu'minai yaƙi. Mutum yana riƙe da makamai amma kuma yana gudu. Yana gudun wanda bai riƙe da makami. Ka san aikin Allah ne kuro.
Ko ba ni son wani ya kira ni cikin azumin ne ce zai yi wata magana. Duk mai wata magana ya aje bayan sallah. Domin ni ba wannan maganar zan ci gaba da yi ba, karatu zan ci gaba da yi. Wannan mimbari ne na karatu, don haka zan ci gaba da karatu na. Wannan maganar na yi ta yanzu kuma na gama ta yanzu. Ba zan sake maimaita ta ba. Amma tun da tura ta kai bango, an kai ni ga abin da ba ni so, to na ce zan fito ɗin. Zan fito, zan fito, zan fito. A yi girgizan ƙasa yau, a yi girgizan ƙasa yau ko kuma sama ta faɗo. Kuma za a ɗauki second government house a yi shi. Dole government house za a yi government house, second government house a Sabon Birni. Sai inda Turjin yake. Domin a gwada muku ga mutane cikin yunwa, ga mutane cikin ragga, ga mutane babu ruwan sha, asibiti ta lalace, ga abubuwa mun yi shiru mun ƙyale dai, ba mu damu da wannan ba. Ga ƙauya wannan irin yanayin da muka isko su, wallahi akwai ran da na kwana ina kuka saboda yanda na isko wayannan mutanen. Gabas da yamma, kudu da arewa, they are vulnerable. Labaran da suka bani, abin ya tayar min da hankali. To amma abin takaici suka ce ko jaje babu, ko jaje babu. Ni da ba kowa ba gashi na je na yi musu jaje ko? Duk rashin tsaron da ake da shi da hanyoyin da muke bi masu hatsarin gaske, mutane ko ina fitowa suke yi. Don haka Allah ya kai mu lokaci. Allah ya gwada mana lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب